Da Allah. Shikenan, shi kuma wannan malamin Yahya bin Az-Zuhali, shi ma the same thing, shi ma aka zo aka kama shi, yayi wani babban dogon rashin lafiya. Ibn Kathir sai ya ce Allah ya jarabce shi shi ma da rashin lafiya, aka kama shi, ya ci kuɗin mutane, haka shi ma ya zo ya mutuwan wulakanci. Wannan saboda sanadiyan addu'ar saboda Imam Bukhari. Kuma ka san yana addu'a Allah yake ansa Imam Bukhari. Abinda za mu zo mu gani wannan shine za mu yi rounding up da shi. Daga lokacin da ya koma Kharta, wani ƙaramin gari ne outskirt na Bukhara, sai ya zo ya Ramadan ya zo, ya je wani wajen yan uwansa. So da Ramadan ya zo nan, tun a lokacin masil babarsa ba, wannan sharri din ana ta masa, ana ta mishi sharri, ana spreading rumor, abinda bai faɗa ba fatawa ana jujjuyawa a zuwa yi, ana ta spreading. Allah ya jarabce sa. Kuma dama Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama ya ce inna Allah idza ahabba qaum, sai ya ce ibtalahu. Idan Allah yana son mutane zai jarabce su. Kuma duk wanda ya fi imani dama jarrabansa zai fi yawa. Ashaddu nasu bala'al anbiya thumma al-amthal fal amsal. Wanda aka fi jarabtansu suna annabawa, daga nan kuma sai wanda suka bi su a wanda suka next a imani, wanda suke biye da su a imani. To shi ma Allah ya jarabce, ba wai don wai ba Allah din baya, saboda Allah din yana son sa ne, saboda kuma ya kankare masa zunubansa. Shikenan, da aka zo Ramadana, wannan Ramadanan sa zai zama na ƙarshe kenan. Sai a goman ƙarshe sai Abdul Quddus ibn Abdul Jabbar sai ji sai yana addu'a, yana cewa Allahumma qad daqat alayya al-ardu bima rahabat faqbidni ilayk. Yana addu'a cewa Allah, abubuwa sun yi tsanani, kasan ta zo ya zama mishi tsanani, baya jin daɗi, ana ta masa sharri, fatawa da bai bayar ba ana ta yin fatawa, ana ta karya a kansa. Shikenan, ana nan bai jima ba, da aka zo Ramadana na daren ƙarshe kenan, sai ya addu'a, sai ya ce Allahumma tawaffani ilayk ghayra maftun. Ya ce Allah kawai ka mai da ni zuwa gare ka, fitinan nan ya ishe sa. A daren ƙarshe a Ramadana Allah ya anshi addu'ansa. Next day da aka gama Ramadana, wato kamar yanzu kamar azumin wannan shekarar an gama yaushe? Ranar Laraba ko? Da aka gama ranar magariba da ta shiga, an shiga daren Shawwal na farko, an gama azumin kenan fa. A daren kenan kwana ɗaya ne ya addu'an cewa Allah ya karɓi ransa, ya ishe sa. Kawai shi kenan an gama, an yi, an gama, an ga wata Ramadana, tunda magariba ta yi, kaga an shiga Shawwal, daren Shawwal, sai wannan addu'a edetu kamar da wannan daren ya addu'a. Once Ramadan yana karewa, yana so ya tafi wani ƙauye kuma Samarkand, kawai ya kasa hawa, zai haura kuminsa sai ya kasa hawa, sai ya fara jin wani irin ciwon kai, sai fara amai, sai ce ba zai iya hawo rakuminsa. Kafin ya amai din sai ce yana jin weakness, ba zai iya haura kuma. Aka ce to amma ba abin da ya same ka? Ya ce shi dai ba zai iya. Sai aka ajiye shi a gefe, sai fara amai. Nan da ba jimawa ba jikinsa sai zafi, Allah sai karɓi ransa. Ya rasu ne shekara 200 a Shawwal, daren farko na Shawwal, shekara 256. An haife shi 194, ya rasu 256 Hijiri. Ya yi shekaru nawa kenan a duniya? Shekaru 62 a duniya. So da ya rasu shikenan, sai mutanen Samarkand da suka ji labarin cewa dama zai je Samarkand, sai suka zo suka ɗauki gawansa. Samarkand ɗin yanzu shine Uzbekistan. Sai da rana ana idi kenan sai aka yi sallaci gawansa, wanda malamai suka ce a tarihin musulunci yana cikin sallan gawa da aka halarta wanda ya fi yawa aka samu mutane. A ranar idi aka yi masa sallah, aka sallace sa. Da fata a fahimta. Kaga wannan rayuwarsa shi aya. Kuma wannan mafarki wanda ya yi, wannan mafarki wanda ya yi a baiwa kafin nan kuma ya yi abin da akwai yayansa ya yi mafarki. Za mu yi rounding up da wannan. Lokacin da daren last dare din kenan, lokacin da zai rasu, sai ya yi mafarki da manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yayansa kenan, yayan dan uwansa Imam Bukhari, sai ya mafarki da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga sahabbansa. Shine sai sahabban suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce man tantaziru, shin waye kake jira ne? Sai ya ce nantaziru Aba Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Ya ce muna jiran Muhammad bin Ismail al-Bukhari a daren da ya rasu. Yayansa ya wannan mafarkin, kuma bayansa manya-manyan malamai sun yi wannan mafarkin. Allah sai ya ɗauki ransa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwansa kenan. Wannan mafarki ne na gaske, mafarkin gaske. So kaga rayuwarsa shi aya ne. A cikin malamansa akwai kamar yadda mun faɗa Ishaq ibn Rahawayh, akwai Yahya ibn Ma'in, akwai Ali bin Al-Madini, sai kuma akwai of course Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai kuma ɗalibansa, yana ɗalibai an ce ya kai 90,000. Ɗalibansa a ciki akwai Imam Muslim, sai kuma akwai Ibn Khuzaima, akwai Imam Tirmizi, duka wani, akwai Imam An-Nisa'i, duka wani ɗalibansa. Da fata fahimta, tun lokaci yayi, tunda a cikin karatu ina kamar riga mun kawo darussan da yake cikin kunshe da cikin A cikin labarin da yake ciki sai mu ɗauka mai aiki da su, kuma rayuwarsa ma gabaki da aya ne Imam Bukhari. Sai mu ƙoƙari mu koyi, mu jajirce a wajen neman ilimi. Wannan sun riga sun yi mana aikin mu, amma ho a bagas muka samu komai, sun riga sun gama aikin. Kuma shi yasa littafin sa farkon hadisin da ya kawo inna hadisi innamal a'malu binniyat a cikin littafin sa Imam Bukhari, farkon hadisin da ya kawo. Kuma kaga alama ne Allah ya ga sincerity shi na ikhlasin shi. Muna roƙa Allah ya karɓi wannan littafin sa da yayi da littattafai da yawa wanda yana amfane mu, wanda zai amfani mu har zuwa duniya ta tashi. Allah ya karɓe shi ya zama yana cikin tare da mutanen kirki da tare da annabi da sahabbai da salihan bayi. Kuma mu da muke nan muna roƙon Allah ya karɓe mu da cikin imani, Allah ya hada mu a cikin Aljannatul Firdaus ala. Allah ya ba mu zaman lafiya a nan garin mu Borno, da musamman a nan garin mu da Borno da Najeriya da su Palestine da sukan garin musulmai daga cikin halin kunci da kakani kayi. Kowa yana bukatunsa, muna roƙa Allah ya biya wa bukatunsa na alkhairi. Wanda suna neman aure, Allah ya sauke musu hanyar aure. Wanda suna so su kara zuwa biyu, uku, huɗu, Allah ya sauke musu, Allah ya sa kuma su yi adalci. A wanda suna nufaci mu da wani sharri ko makirci ko hasada ko kulle kulle, muna roƙa Allahumma ikfinihim bima shi'ta, ko kuma Allahumma ikfinahum bima shi'ta. Allah ya mayar zuwa aniyarsu, Allah ya mayar zuwa aniyarsu. Anan za mu takaita. Wa sallallahu alaihi wasallam da mun fara dai shi ba mu ladansa, wani kuskure muna roƙa Allah ya gafarta mana. Nan za mu takaita. Wa sallallahu alaihi wasallam baraka ala nabiyina Muhammad. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.